Masu kallonmu da sauraronmu, barkamu da fara haɗuwa a cikin wannan shiri na musamman mai suna Azumi Garkuwar Musulmi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisi yake cewa sumu, ku ɗauki azumin watan Ramadan, li ru'yatihi, idan kuka ga watan Ramadan ɗin ya bayyana a ranar 29 ga wata. Sannan wa aftiru, ku buɗe baki daga azumin da kuka kwashe kwana 29 ko 30 kuna yi idan kun ga watan Shawwal. Idan aka ce azumi a lugha na Larabci shine a kame daga barin aikata wani aikin da aka nufata. Kamar shi azumi ɗin an nufaci kame baki ne daga barin cin abinci da ainihin shan abin sha. To kaga an bar ci, an bar sha, an bar kusantan ainihin mata na aure. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallonmu da sauraronmu, barkamu da sake saduwa ta cikin wannan shiri mai suna Azumi Garkuwar Musulmi. Wannan kuma shine darasi na 16 daga cikin jeren darussa da muke gabatarwa a bisa wannan maudu'i. Har yanzu ba mu gushe ba muna bayani game da ladubban azumi. A yau da izinin Allah za mu tashi a ladabi na biyar daga cikin ladubban azumi. Ladabi na biyar shine ainihin malam ya ce an yuftira ala ma ya tayassara lahu mimma huwa mazkurun fi hadha hadis. Mutum ya buɗe baki da abin da ya sauƙaƙa daga gare shi wanda za a ambata a cikin hadisin da za mu karanta. Hadisi ne na Anas ɗan Malik, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, yake cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya kasance yana buɗe baki da ɗanyen ainihin abu qabla an yusalli, kafin yi sallah. Fa in lam yakun rataban, in bai samu ɗanye ba, fa ala tamratin, sai ya ci dabino busasshe. Ma'ana ɗanyen dabino manzo Allah yake amfani da shi a karon farko. Idan ba ɗanyen dabino to sai ya samu busasshe. Ɗanyen dabino shine wanda za ku gan shi yalan nan, yalo. Busasshe kuma wanda za ku gan shi brown. To waɗannan abubuwa guda biyu, na farko shine zaɓin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na farko. Na biyu kuma idan babu sai ya samu wancan ainihin busasshe. Wannan hadisi ne ingantacce. Fa in lam yakun ko fa in lam takun hasa haswatin min ma'in, idan ba a samu ɗanyen dabino ba, ba a samu busasshen dabino ba, manzo Allah sai ya samu ruwa ya ɗan kurɓa, kurɓa mai sauƙi wanda ba zai nauyaye shi ba. In ya gama sallah sai ya koma zuwa ga iyalan shi ya buɗe baki da abin da ya sauƙaƙa na ainihin abinci. Wannan shine ladabi na ainihin biyar daga cikin ladubban azumi da kowane musulmi ya kamata ya ainihin kiyaye. Wannan hadisi da muka karanta na Anas ɗan Malik hadisi ne ingantacce, hadisi ne hasanun sahihun wanda yake Imamu Nasiruddin Al-Albani ya ainihin inganta shi. Sai ainihin ladabi na gaba daga cikin ladubban shi azumi ɗin, kamar yadda muka ambata, na shida kenan. Du'a'u indal fitri bima ja'a fi hadha hadis. Za ka yi addu'a da abin da ya sauƙaƙa a gare ka, ma'ana yin addu'a yayin buɗe baki ladabi ne daga cikin ladubban azumi. Saboda hadisi ya zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin wuraren da ake ansan addu'an bayin Allah shine da zaran mutum ya buɗe baki daga azumi, to insha Allahu idan ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, Allah maɗaukakin sarki zai amsa masa. An samu hadisi daga Abdullahi ɗan Umar, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, yake cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya kasance idza aftara qala, idan ya buɗe baki zai ce zahaba zama'u, kishi ya tafi, wabtallatil uruq, jijiyoyi sun jiƙe sharkaf, wasabata al'ajaru insha Allah, lada kuma na azumi wanda ake tsammani a wurin Allah to ya tabbata da izinin Allah.
Sannan kuma sai ka kawo wata addu'a na buƙatanka na nan duniya ko na lahira, ka roƙi Allah Maɗaukakin Sarki. Wabtagi fima ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka minad dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik. Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa yake cewa ka nema, wabtagi fima ataka Allahu daral akhirah, lallai ka nema daga cikin abin da Allah ya zo maka da shi na gidan lahira, amma kada ka mance rabanka na duniya, duniya ma ka ainihin roƙe ta kenan. To sai ma yubahu lissa'imi. Mun gama da abubuwan da suke ladubba ne ga mai azumi. Mun ji na ƙarshe shine addu'a, ka roƙi Allah, kai addu'an buɗe baki bayan ka yi, sannan ka roƙi Allah da abin da ya sauƙaƙa daga gare ka. To gaɓa na gaba shine ma yubahu lissa'imi, abin da ya zama an so mai azumi ya aikata, in ya aikata babu laifi. Na farko, al-ghusl lil tabarrud. Mutum idan zafi ya tsanani, ga ƙishin ruwa ga yunwa, to babu laifi ya ɗibi ruwan sanyi ya ainihin watsa a jikin shi, ko ya sami wani katantanwa da ruwa ke kwance a ciki ya shiga ya ɗan nutso ya ɗan taso, saboda ya samu ƙwari da ƙarfin jiki sakamakon azumi da yake. Masu kallon mu da sauraron mu, saboda yanayin lokaci za mu saurara a nan insha Allah. Darasi mai zuwa insha Allah za mu tashi a daidai wannan gaban. A madadin waɗanda suka taimaka min shirin ya kammala, ni wanda na shirya kuma na gabatar, Hassan Isa Jushi, nake muku sallama irin addinin musulunci, sai mu haɗu da ku a mako mai zuwa ko kuma a darasi mai zuwa insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان أقبل بالهدى يزهر ويحيي المدى، شهر الصيام والتقوى فيه الأجر يزداد. في وقت السحور بالدعاء قلوب تخشع لرب السماء، نصلي التراويح بخشوع.